Na tushen guri, dala sun kasaita, dala sun cancanta, dala tushen guri ne, dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki da iko, dala sun kasaita.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Allah shi taimaki takawa, Allah shi ƙara maka nisan kwana, barka da warhaka.
Madubi, sannu madubi, sannu madubi, madubin alheri. Madubi, ke kaɗai ce tilo a ƙasar Ɗanbare.
Na gode mahaifina, Allah ya ja kwana, Allah ya sa ka faka. An ce in amsa kira.
Ƙwarai ko madubi. Dalilin da ya sa dai muka yi kira madubi, magana ce dai da muka saba yin ta madubi. Shi isa na ce da mahaifiyar taki ta gaya miki za mu tattauna madubi.
Na gode takawa, Allah ya ƙara kusanci.
To, yanzu madubi mu yi magana kuma ana neman a tsallake ta?
Tuba nake ranka ya daɗe, ban isa ba, ba zan taɓa yin wannan aikin ba.
To Gimbiya, Allah ya miki albarka. Abin da isa na kira ki Gimbiya, ki dinga duba girmanki da darajarki da mutuncinki Gimbiya da kuma tawa. Shi isa na kira ki Gimbiya.
Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya sa ka faka, wannan haka yake. Umarninka kowanne abun bi ne, tuba nake takawa.
To Gimbiya, ƙudurinmu da yake a cikin ranmu, Gimbiya har yanzu yana nan a cikin ranmu daram. Auren ɗan sarki ko sarki wannan rubutaccen al'amari ne.
Godiya nake takawa.
Gimbiya, har an fara rawan murya saboda mun taɓo miki abin da ba haka ba ko?
Ba haka ba ne takawa, tuba nake.
Allah sarki, yaro yaro ne, banda yaro kina jinin sarauta, ki dinga nemo mana talakanmu, talakan ma namu na can ƙasa, Gimbiya.
Tuba nake takawa, a gafarce ni. Duk abin da kake so shi zan yi. Allah ya ƙara maka lafiya.
To batun auren ɗan sarki ko sarki yana nan fa daram Gimbiya.
Na gode, na gode takawa. Allah ya taya maka.
Shigo, ƙara so da Allah, mu dafa shigo. Shigo, yawwa. Ya kai daɗe.
Marka, ni da na ce in za ki zo ki dinga iso kuma marka dan Allah dan Allah.
Kai mu dafa baka ce a sallama ake ba.
Ƙara lafiya.
Eh, baka ce ba ta ka sallama ake ba.
Allah sarki.
Gane shi ba.
Dan nan naku ne ko?
A duhu ne ba faɗan mu ko dan yayata ne ba.
A'a, ni wannan ba shine dan ku da ciro ma ba.
Da Allah wallahi zan dura maka a shari'a wannan dai.
A gaban yaran kuma.
Mu dafa dan jeka. Ina zuwa. Haba dan maje wani irin abu ne.
Haba dillaliya. Wannan yaron ba shine ya zo mana ba.
Yayata ne. Dan yayata ne da na taho da shi. Haba.
To.
Me yasa kake haka?
Me ya faru?
Ka yi wa Allah da manzansa dan maje ka bani haɗin kai.
To me ya faru?
Wannan alheri ne na taho maka da shi.
To.
Madafa. Zo zo zo.
Wallahi suna kama da ciro ma.
Wannan kuma matsalar ka ce.
To.
Wannan yaron madafa. A gaishe. Shi ne sarkin Allah da
Ɗanmu.
Barka da wannan lokaci.
sarkin gobe.
Sannu ɗanmu.
Sarkin gobe insha Allah.
Sannu ɗanmu.
Ƙara lafiya.
Sannu ɗanmu. Madalla ɗanmu.
Ƙara lafiya nisan kwana.
Amin.
Kana ji na?
Ina ji marka.
Shi wannan yaro.
To.
Tunda dai Allah ya yi za a zo a yi harkar nan ta sarauta.
To.
Na je gida na zauna.
To.
Na yi tunanin duniya da na lahira. Na ga ya kamata in baka gudunmawa ko ba haka ba.
Haka.
Duk da kai kana ta saba-saba kana zame-zame.
A'a.
Amma duk dai haka dai ba zan fasa taimaka ma ba.
Shi taimako Allah ne yake yi maka.
Eh, haka ne, duk na gane sharhin naki.
Akwai kuma sala.
Duk na gane sharhin naki, kuma ke Marka ai daman ke kina da taimako.
Sosai kuwa.
Kikan yi.
Wallahi, ai gadin gidanmu ne. Ka san akwai lokacin Allah rufe mun baki. Tambaya ka ne. Eh, me nace maka da abin da aka yi kace wannan shi za ka tona min asiri uwar taimako na ma. Astaghfirullah. Kana ji
Yanzu to bari in nemo rigunan da za a bashi, ina da kayan bayarwa.
A to yau tsaya, to dakata mana.
A'a to.
To shi ɗin wannan yaro da na kawo maka. Alheri ne wallahi.
Shi ne na ce kayan sawa duk zan nemo zan bashi, ba shi ba.
Ai gashi ko ka riƙe shi a hannunka hannu biyu biyu. Shi wannan mudafa.
Na?
Dan je ka ina zuwa.
To ina ji Marka.
Wannan yara.
To.
Zai mana aiki.
Eh.
Kaga tunda yanzu harkar sarauta ka ɗauko. Dole sai mun dinga tafiya da masu bincike.
Majanuni ne?
Majanuni ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, daɗi na da ke.
Shi wannan.
Eh.
Ɗan karɓa karɓar rubutu.
Eh.
Waye shi zai ma.
To.
Saboda garin nan kowa ya san ka.
Wallahi.
Tunda neman sarauta ake gara a nemi bakon fuska ko ba haka ba.
Wallahi.
A haɗa abin arziki.
Wallahi haka ne.
To shi ne.
Kuma amma ke za ki dinga bashi yana kawowa a sirrinci.
Ai a gidan nan zai zauna.
To.
Sai ka ce ɗan yayanka ne.
To.
Eh, ka ce ko ƙanin matarka.
To.
Kar ka sake matarka ta mai da shi ɗan aiki.
Ba za ta yiwu ba. Ba fa za ta yiwu ba.
Abin da yake so a yi mai.
Ba za ta yiwu ba Fulani zinariya.
Madalla.
Allah sarki, wayo, wayo.
Sai ka sa na hawa.
A'a, ai wai in ƙara tuna miki baya.
To yanzu abin da nake so da kai.
To.
Wannan yaro amanatin amana a lahira ta ci kaɗan maje.
Yanzu.
Wallahi tallahi na rantse da Allah ɗan maje ban da kai ina ganin darajarka. Ba yadda za a ɗauko wannan yaro sadauki jarumi.
Kuma majanuni.
Majanuni.
Eh.
In kawo maka shi.
To yanzu Marka.
Amana.
Marka.
Haka ne.
Yanzu kin yadda da ingancin yaron nan?
Wallahi taskuwa. Yaron nan bai da wata matsala. In na yi aiki ina gida yaron ne zai zo ya karɓan maka.
To shi ke.
In muka yi yawon malamanmu wannan yaro ne.
To.
Shi zai baka sa'a.
To.
Na haka yaron nan babban zagi za a mai.
Na?
Eh.
Na sarkin?
Eh, sosai kuwa.
Ina laifin ai miki ai mai dan morin ki?
Naka dai. Ni ina dan more ne.
A'a to ba sai kina Fulani guda.
To tsaya dai koma me dai ka mai.
To.
Ka kira shi ɗaya. Madafa. Ƙara so, ƙara so.
Na ba ku to.
To wannan.
Eh.
Ka san dai nasiha da na maka. Yadda za ka mun haka za ka mai.
To, An gama.
Ko ba haka ba. Na ba shi amana.
Kuma ruwan tausayi gashi.
Eh, wallahi ai bawan Allah ne, Alƙur'ani ne a kansa.
Eh?
Eh, akwai hadisai ko?
A ƙwarai kuwa.
Biyo mai. Ko ina zuwa dai ba shi dai.
Wani hadisin ya haddace daga shi?
Duka arba'una hadisi. Eh, wanne ne ma?
Arba'una. Da ɗayan.
Eh, Eh, da la'ilal khairat haka ne.
Ɗayan wanne? Shi ma hadisin ne?
Sosai a wannan Eh, ta ma'aiki sallallahu alaihi
Shi kamar addu'a ne.
Ashe kuna sani.
wasallam. Haka ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
To yanzu Marka.
To.
Na ga yaro.
Haka ne. Ka kuma aminta.
Na a karɓa. Ai ke ba za ki, ai ke ba kya wasa.
Wallahi ƙwarai sosai kuwa.
Ba kya wasa, ina yadda da ke.
Sosai, sosai.
Da wancan mutumi ne sai in ce zagon ƙasa aka zo a yi.
Wallahi ni na fita daga ɓangaren sa.
Yawwa.
Duk wani abu da kaga zan je gurin sa in yi wallahi sai dan saboda kai.
To,
Sai dai saboda a nemi wannan sarauta a yi.
To Allah ya bamu.
Kowa kansa ya sani wallahi. Ya yi aiki ya fi sau 100 ko ba. Na ce ba zan zo ba.
Babu
Ba za a cin amana da ni ba.
Yanzu nan bayan bargan nan akwai ɗaki na sirri.
To. Haka.
Sai in saka shi a Zan gaya sarkin gida ba kowa ne zai dinga zuwa inda yake ba.
A cikin gidan nan. Yayi, yayi.
Sai ni.
Yayi. A ba shi abinci da komai.
In ya je ya dawo komai za a bashi wallahi Marka.
To shi kenan.
Za a bashi.
Idan akwai aike a mun magana.
To.
Don Allah mu dafa ka riƙe amana.
Yawwa dan dai ki gaya mai riƙe mana Ba haka
Insha Allah. Insha Allah.
Yawwa.
Eh.
To ni zan koma.
To.
Eh, zan koma.
Ƙara lafiya.
To shikenan Marka.
Ba za a samu komai ba.
Na'am.
Eh.
To tun daga yaro a tsakanin mu ai komai ya wuce.
To ba komai.
Ko ba haka ba. To yanzu gobe da safe in gari ya waye sai ki dawo sai a san abin da za a yi.
To. To. Haka ne. To ba komai.
Eh, insha Allah.
Eh, kai za ka gyara min gidan na saboda wancan ya iya gyara min.
An ki a gyara.
Wallahi bai
Kin ga matsala ta da shi ko? Kin gani ko?
A gyara min.
Babu komai Allah ya kai mu gari ya waye.
Kuma zan shiga gidan wannan. Gidan ya sunansa kai.
Baba kutu.
Aniyarka.
Baba kutu.
Baba kawai kake ce mun baba.
To baba.
Ba kutu.
To.
Ka kula sosai.
Na ji yana wani suna.
Baba.
Eh, baba.
Baba.
Na.
Ya ma sunan sa kika ce?
Wallahi zan dura ma a shari'a.
A?
Ka rinka ce mai baba.
Baba kuma ni da ba ɗan
Ko ya baka haife shi ba. Ke goban dai.
To Allah ba mu alheri. To kai sai mu shiga ciki. Eh, sai mu shiga. Ba baba ba kai. Ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe.
To mu shiga ciki.
To, magatakarda, me ya faru? Na ji kana ta bambami, kana ta faɗa. Me ya faru? Saboda ka san jama'a abu ne na sa ido, yanzu kuna tattauna idan mutane a kunnensu. Me ya faru?
Ai ɗan Mori, mutane ba su da kirki.
To.
Kana da labarin zama da aka yi da masu naɗa sarki, ɗan Mori?
Kwarai da gaske, ina da labari sosai kwa.
Duk kaji abubuwan da suka faɗa, ɗan Mori.
Magatakarda, mutanen nan ba su da kirki.
Dan yanzu ya kamata a ce an mana haka, ɗan Mori?
Bai kamata ba.
Duk abubuwan da suka yi kulla su mu su gwade mu a gefe, ɗan Mori. Saboda Allah wannan ya kamata, ɗan Mori? Za a saka a ciki sakatare, za a sa a ciki, ɗan Mori.
Abin ya bani
Amma maimakon a haɗa mu biyu, wato ina maka takarda.
Wato magatakarda, kai da kake da abubuwa a hannunka.
Duk holamomin nan, ɗan Mori, a hannuna suke. So amma a zo a yi wannan zama, ɗan Mori.
Wato magatakarda.
A kawo sakatare shi wai shi ni a alƙalami, ɗan Mori, saboda Allah mun adalci.
Wato magatakarda, da na ji wannan al'amari, abin ya bani mamaki.
To ai dole baka mamaki.
Wato a ce wai za a yi zaɓen sarki babu magatakarda. Ko ni ɗin nan ma, Allah taimake ka magatakarda, ai a ɗan jayo na dan mu ga yadda ake.
To Ɗan Mori, ka san kai babu kai a ciki.
Wannan haka yake, na san babu ni a cikin magatakarda.
Amma ni zan rubuta holaman nan. Ni zan buga hatimi, ɗan Mori. Amma a zo a yi abin nan, ɗan Mori, an mun adalci ko a nan, ɗan Mori?
Wato magatakarda, ni fa ina zargi kamar raba kafar da muka yi shine jayo haka.
Ɗan Mori, ai dole ne mu raba kafa. Yanzu da ba mu raba kafa ba, yanzu ba gashi yanzu ta yi amfani ba, ɗan Mori.
Gaskiya ne, ta yi amfani.
Saboda Allah, ɗan Mori, duk abin da suka yi mana.
Ai wato Allah taimake ka, ban katse maka numfashi ba. Raba kafa yanzu baka fara. Raba kafa, in da mun raba kafa 100%, to yanzu 1000% za mu raba.
Yanzu kana ganin masu naɗa sarautar nan ba kana ganin ɗan maja suke so ba?
Kwarai da gaske, wannan magana haka take magatakarda, dan wato wannan mai girma ɗan maji shi suke so.
To yanzu ma ɗan Mori, yanzu ma ɗan Mori muna tare da Ciroma.
Eh, shi suke so wannan tabbas.
Mu je can wajen mu tafi nan wajen.
Muna tare da su, ka gani, amma hankalinmu ya fi karkata ga ɗan maji.
A'a, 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 ɗan Mori.
Haka ba.
Ka san harkar sarautar nan abu ce mai wahalar sha'ani.
Wannan gaskiya ne.
Na ce kaga dole mu raba kafan nan. Yanzu sai sun raja ana ta ɗan maje ɗan maje. An tafi can kuɗin ya ka ji an ɗauko an ce a ciro mani.
Wato Allah taimake ka magatakarda, ban ki wannan magana ba, wannan magana haka take. Kana ji na? Ni a cikina ina jin a cikina ɗan maji zai sarauta nan.
A'a.
Amma kana ji ko? Ba wai nuna musu zami muna goyon bayan ɗan maji kai tsaye ba. Muna nan muna nan. Ka gane?
Ɗan Mori. To kai kana so kana goyon baya. Mu tafi mutum. To kuma kai ba saka a cikin wannan harkar ba. To ya za ka yi kuma ka tsindama kanka a ciki? Wannan aikin ba kanmu muke yi ba.
Wannan magana haka take. Wato yanzu dai ana shawarar da zan baka. Duk wasu muhimman hulumomi da ka sani wa'inda suke wurinka, ka ɗauke su ka je ka adana su.
To, ɗan Mori, yanzu kana ga in ɗauke holamomin nan in tafi da su, in bas in tafi da su daga gidan nan in bazar da su.
Kwarai da gaske, ƙwarai da Wannan haka yake, ƙwarai ko ka je ka adana su a gidanka.
Kuma sannan kai su gidana, ɗan Mori. A ɗan Mori, me hikimar haka?
Magatakarda, zan sanar da kai a nan gaba.
Ya kuma na ganki duk rai a ɓaci, kuma tun kwanaki muka yi maganan nan akan kin san harkar nan ta sarauta, ba na so abin nan ya zo ya ƙwace mana. Gashi yau kuma na ga ranki a ɓace, me yake faruwa yanzu?
Mai unguwa, ba dole ka ga raina a ɓace ba. Raina ga baki ɗaya na rasa abin da yake min daɗi. Yanzu yarinyar nan Saratu, idan ka ga rashin mutuncin da yarinyar nan Saratu ta yi min, wallahi ba za ka ce wai ni uwa nake a gurinta ba. Yarinyar nan ta zo a rufa kai a haɗa a rufa wa kai asiri, mu samu mu ƙwaci sarautar nan tunda dama ta mu ce aka samu aka ƙwace mana, amma ta yadda mu haɗa kai kwata-kwata yarinya ta buwa tsare ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ka gani mai unguwa, ni yanzu kawai na yanke hukunci, zan bar gidan Saratu. In ma dan ta ga ina gidanta ne shi isa take faɗa in faɗa take sa in sa da ni, to na gaji, zan bar gidan Saratu mai unguwa.
A'a ya kumbu, ba za a yi haka ba. Ai abin da zai faru, ya kumba lallaɓawa zaki. Lallaɓa zaki, Tunda kin ga yanzu Ciroma shi ke ƙoƙarin ya hau mulkin nan na birnin Dala. Ki yi ƙoƙari, ki yi haƙuri, ki lallaɓa ta a samu a tura wancan, ni in samu mu hau, domin in na hau kan mulkin nan na birnin Dala, mu ma shikenan mun samu waraka a garinmu na Bagwarawa.
Ta mai unguwa, da ni kar ka ɓata min rai. Taɓaɓɓen kake cewa zai hau kan karagar, wa ike ba taɓaɓɓe mulki? Dan Allah kar ka ɓata rai. Na je can Saratu ta ɓata rai, ka kuma ka zo kana ƙoƙarin ɓata min rai.
To ai a'a, dakata ya kumbo. Dama ai ni ban ma sa rai cewa shi za a ba sarautar nan ba.
Shi ne magana. Mutumin da ya fito daga gidan taɓaɓɓu, gidan mara masu rangwamen hankali, sannan kuma ka dinga lissafin shi a sarauta?
A dama ai zancen sarauta ai ta sauka daga kansa. Ai kin san bayan shi ɗin akwai ɗan maji. Akwai wancan mai gari na Randa Goma. Duk su ma sun gaji sarautar nan, saboda haka sun yi kucin kucin so suke. Ni yanzu su nake wannan a san yanda za a ki lallaɓa ta samu ta lallaɓa shi, ta lallaɓa Ciroma, tunda yanzu dai ba zancen na haƙura da maganar neman aure.
Dama yanzu ai ta riga ta ƙare, maganar yaƙin neman sarauta ake. Yanzu mai unguwa, ya kake ganin za a yi? Kaina ya kulle ga baki ɗaya. Ya kake ganin za a yi? Ba ni shawara.
To yanzu dai lallaɓa za ki haƙuri. Kar ki ce za ki koma can gidan ‘yar uwar taki. Ki yi haƙuri. Ki zauna.
In ta zama a wannan hali, in ta zama yarinya ƙarama, ina faɗa tana faɗa, ina faɗa tana faɗa, saboda ina zaune a gidanta ba gara in tafi gidan ƴar uwata in zauna, tunda Allah ya rufin asiri ina da inda zan yi a birnin Dalan nan. Ni da garin ma fa zan bari ga baki ɗaya, ta ne ba zan ƙara kwana 2 a garin nan ba. Tattara ina wa ina zan yi, amma dai yau idan na bar gidan Saratu zan tafi gidan ƴar uwata in zauna a kwan biyu. Kawai in tafiya ta in tafi garinmu.
A'a, kin ga rabu da zancen tafiya nan. Ki lallaɓa ta a samu shi wancan maganarsa ta wuce. Mu hau sarautar nan. Idan muka hau sarautar nan ya kuma ke ma kin ga sai ki samu ta goma shi. Na gaya miki hakimi zan samu in aura miki shi. Kin ga ke ma kin zama 'yar ganin nan kenan. Kina Bagwarawa ga sarauta kuma a birnin Dala.
Kuma fa haka ne mai unguwa. Na fasa tafiyan nan. Zan koma zan samu Saratu. Zan lallaɓa ta, in ta san wata ai bata san wata ba. Zan lallaɓa ta, za mu zauna lafiya, a nuna mata kamar na biyan da take so. Na fasa tafiyar mai unguwa.
Sannan kuma abin da nake so da ke, ki ƙoƙari ki daina yin magana cewa ko ta aure ni kaza kaza. Zancen aure kin ga yanzu ta koma wajen mijinta. Raba mata da mijinta ba fa ƙaramin aiki ba ne.
Wallahi yaya Batulu, ai in gaya miki sabgan nan dai sai a hankali, Allah dai ka samu dace. Kuma kin san dai abubuwan yanda suke, ba sai na gaya miki ba, kuma kullum ke kike dora ni akan hanya. Wallahi in gaya miki ni dai wannan sabga sai a hankali, wai gidan mutuwa amma abubuwa da a ci kwikwiyo, wai abincin ma fa sai wanda aka ga dama ake bawa. Shi yasa da jakadiya ta zo tana ta sababi, duk da dai ta ga ta ga yanda take, sai na dan maganar ta. Kusan tana da gaskiya. Kar ki ga wai kamar ina shishshige musu, ba wani abu ba ne ya kawo haka. Za a iya cewa ai ka zame kanka waye waye, kin san su dai da ƙananan maganganu. To wallahi shi yasa ki ganni can ki ganni nan, na rasa gurin zama ta kamar in ta faman tsalle tsalle, kowa dai ka bashi haƙƙin shi. Wallahi shi ne, ba wani abu ba yaya Batulu.
A'a yoni gogon baba, me zaki gaya mu? Irin abubuwan nan da suke faruwa, ko dan an ga Galadima baya nan.
Subhanallahi subhanallah, ba yaya Batulu. Wannan wace irin magana ce take fitowa a bakinki? Wani irin dan an ga Galadima bayan yanzu yaya Batulu? Ni in na gama mai cin fuskar ki ai sai inda ƙarfi na ƙare, sannan kuma kina tunanin ni zan iya cin fuskar ki?
Haba gogon baba. Ni fa mamaki kika ba. Da ke da jakadiya kuka raɓe fa kun ɗau tsawon lokaci, ba fa abin da ban sani ba. Kuke tattaunawa, aka yi can gaba ma aka haɗu da matar ɗan maji, ita ma duk abin da kuka tattauna inda kika san akan kunne na haka na ji shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake so in ji daga bakin ki? Ai in gaya miki ba wani abu ba ne ba fa. Kin ga zancen Yarima ne nake yin shi. Wallahi shi ne ba wani abu. Dole in jata saboda ai magana ƙasa ƙasa. Kin san mutane ne tsannan sai su ɗauka fa ba wani abu ba ne, zancen Yarima ne ya Batulu mai da wukar.
Kai, abun mamaki, wai kare da tallan tsire. Ai abubuwan da suke faruwa a cikin masarautar nan ni ba wanda ifi ban mamaki da mijinki da mijina ƴan uwa ne.
Ba wai tsaya ka ji ba, amma duk abubuwan nan sai ki dinga ware ni kina koma gefe kawai saboda an ga yadda abubuwa suka kaya. Duk dangantakan mu da ni da ke da mazajen mu ta kai matar ɗan maje ne, wace ce kuma matar ɗan maje a kayan miya da har za ta shigo naga kina wani dama dama da ita, duk wasu kulle kulle da ke yi ke da ita. Wannan abu gaskiya ya bani mamaki.
Kai yaya Batulu, kin ki ki fahimce ni. Fi sabilillahi, ni in ban da ma wannan mutuwar da aka yi, yaushe kika taba gani na da matar ɗan maji? Yaya Batulu, wallahi ki dinga wa mutum zaton alkhairi a rayuwa. Ke baki tsaya kin tabbatar da abu ba, amma ki dinga fassara shi kuma alhalin ba haka bane. Me ya haɗa da wata matar ɗan maji banda sanadi? Kai, ni wallahi har raina ya ɓaci ya Batulu, haba dan Allah.
Eh to ai sanadin gashi nan, naga sanadin ai. Ai sanadin ne yasa nake ta jaddada miki zance in gaya miki na san komai. To, gwaggon baba, in dai jakadiya Sahura kan wace, to wallahi aka ji ƙasa ta ishi kowa. Ba mutum bace wacce zaki wani sirri da ita ko ki je ki wani zance. Dan da ki zance da Sahura, ai gara in baki labari ki je kasuwa ki ko tsakiyar gidan biki, saboda duk inda ta shiga su wurin Fulani sura Fulani mazugar, ba inda ba za ta zauna ta kwance zance ba, zare da abawa.
Sai zargin Sai zargin masifa.
Yo gidan nan?
Ni fa yaya Batulu kin ga, ni fa ba wata alaƙa tsakanina da Jakadiya Sahura. Gaskiya nake ga mata akan abubuwan da take yi ta gyara.
To, ni dai gogon baba, abin da nake so ki gane shine, wato in dai jakadiya Sahura ce, a fa gidan mutuwa ba fa biki ya tara mu ba, gidan mutuwa ne fa zaman makoki. Duk abin da kuka tattauna babu majalisar da bata tsuguna ta zazzage ta kwance zance ba. Ita da ba a yi zance ba ma take kirkirar sa ta masa suna, ta raɗa masa suna, ballantana an yi.
Da wallahi yaya Batulu, me da me tace dan girman Allah ga ya mu abin tace na yi.
In ta fashe kwaji.
Yaya Batulu, ai gara ki ga miki kin san zaman da zan yi Allah ta ce na yi wani abu ne, ko kin ji labarin kuban ne?
da girma na da Sanda kika je, sanda kika
Ko kin ji labarin kuban ne yaya Batulu? Kuba yaya Batulu.
To ni in ma mu burgi ne.
To
Ni shi mutuwar sarki a baki na, ni ba da
lillahi wa inna ilaihi raji'un, za ta tona min asiri.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Ya rahiman zame mini garkuwa, tsira da salatin annaba, annaba haske budar rayuwa, alihi da sahabu da yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce ji.